Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata, kuma a cikin ikon Allah da yardarsa, Ubangiji ya ara mana lokaci da numfashi da za mu zo mu saurari lakca wacce aka yi wa take da a rigimar Isra'il da Iran, darussa da musulmai da kuma ƙasashen musulmai ya kamata su ɗauka, wadda muka sami bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu waɗanda suke nazari akan abin da ya shafi alaƙar ƙasashe da ƙasashe na duniya da kuma alaƙar siyasar duniya, wato baffana Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. A wannan sunan, ga duk wanda yake ma'abocin bin rediyo ne, ya san ba bakonsa ba ne ba. Haka zalika dukkan wanda yake karanta kimiyyar siyasa, ko dai a Jami'ar Bayero ko a KAS, wannan fuskar ba bakuwarsa ba ce ba. So don haka muna yi masa barka da zuwa wannan masallaci namu mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riko da hannayensa, ya ba shi ikon faɗar abin da yake daidai ne. Mu sani cewa a mafi yawa daga cikin lakcocin da ake gabatarwa, musamman idan aka yi maganar lakca-lakca, ba kowane lokaci ne take buƙatar sai an yi magana kai tsaye akan abin da ya shafi addini ba. Zamantakewa da mu'amala ta mutane da mu'amala da wasunka, yadda za ka fahimce su su fahimce ka, wannan abu shi ma yana da matuƙar mahimmanci a san shi. Siyasar zamantakewa tana ɗaya daga cikin abin da take ƙarawa addinin kwarjini. Akwai lokutan da wannan fankar kamar Nazifi, kamar tana kada speaker.
Kau da ita ta daina shigowa.
Tana shiga cikin wannan. A mafi yawan lokaci idan abubuwa sun faru, musamman kamar irin wannan rigimar da ta faru, wasu da yawa sukan kasa rarrabewa wace mahanga ya kamata a kalli abin da shi, mahangar addini ko kuma mahangar siyasar duniya ya kamata a kalla, wanda kowane ɓangare a cikinsa cin gashin kansa yake, kuma ma'anarsa in ka kalla ka tattauna maudu'in akai, za ka ga ma'ana ce mai faɗi kuma ma'ana ce daban. So don haka gwargwadon wayewarka da ilimin, kamar yadda faɗa, alaƙar ƙasashe da ilimin siyasar duniya, gwargwadon yadda zai ƙara taimaka maka hatta wajen fidda wani hukuncin a cikin addininka. So don haka wannan da ma wasunsu su ne abubuwan da za mu ji daga bakin, ba zan kira shi babban bakonmu ba, domin ya sha kawo mana ziyara wannan masallacin. Za mu iya cewa masallaci masallacinsa ne, gida gidansa ne, da haka bai kamata mu kirawo shi a bako ba. A ƙarshe, bayan neman izini daga gurin babban limamin wannan masallaci, zan gabatar da dakta ya fara jawabinsa. Dakta, bismillah.
Ka sa wani ya buɗe da addu'a ba, in so samu ne kira.
To.
Ayoyi 5.
To, dakta ya ce a samu wanda zai karanta ayoyi guda 5. Malam Habib, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
Aran Malam Habib, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizanin kyawawan aiki. To yanzu kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa ga ahalin abu.
Ka ɗan yi haka ko? Ina ga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka na Abubakar Mahmud Gumi ko Jumi, kamar yadda wasu suke faɗa, a unguwar Mariri ta jihar Kano, ƙaramar hukumar Kumbotso kenan ko ta jihar Kano, a wannan yammaci da muke so mu faɗakar da juna ko mu tsokaci game da rikicin Isra'ila da Iran kamar yadda sanarwa ta fita. Amma a sani asalinsa rikici ne tsakanin Isra'ila da musulmin duniya, amma don su ji daɗin faɗan sai suka kira shi da farko Arab Israeli conflict, rikici tsakanin Larabawa da Isra'ila, don sauran musulmin da ba Larabawa ba su ji babu ruwansu, suna sa ran za su fi tasiri su nasara su murƙushe Larabawa. Ana nan ana nan sai suka ga Larabawan masu musu yawa, sai suka dawo da shi Arab Palestine conflict, Israeli Palestine conflict, wai faɗan Isra'ila da 'yan Palestine, saboda haka sauran ƙasashen Larabawan su ji ba ruwansu. Ana nan ana nan sai suka ga Palestine ɗin ma ta yi musu yawa, sai suka dawo da shi Israeli Hamas conflict, saboda ƙungiyoyi biyu manya a Palestine da suke gwagwarmayar ƙwato Palestine daga hannun Isra'ila da ta wafce, a manya guda biyu ne, da Hamas da Fatah. To don Fatah ta ji babu rigimar, ba da ita ake yi ba, sai aka dawo da ita da Hamas. Kuma abin takaici, Yawa yawancin wato lokuta sai suke ta yin nasara. Sanda suka ce rikicin da Larabawa ne kaɗai, mu da ba Larabawa ba duk sai muka ji ba ruwanmu. Har Iran da ba Larabawa ba ce sai ta ji ba ruwanta. Da suke samun nasara a hankali, amma kuma suna samun koma baya, sai suka a Larabawa ma sai suka ce da Falasɗin kaɗai. Saboda haka sauran ƙasashen Larabawa da da suke taɓukawa sai suka janye jiki. Kuma yanzu da suka ritsa Hamas kaɗai, ba ka jin ma sunan Fatah ko maganar, ba ma sa magana, ba sa cewa komai, saboda su suna ganin ba da su ake ba, suna jira Isra'ila ta murƙushe Hamas sai ta ɗau mulki ta ba su, don kawai su zama su suke yin mulki. Saboda haka shine abin da i kawo mu ga da suka kasa murƙushe Hamas, sai suka ga wannan 'yar ƙanƙanuwar ƙungiyar a ɗan ƙanƙanin guri irin wannan, labudda akwai wanda yake taimaka mata. Iran ce.
Wannan kofin da kuke gani, tun da roba a jikinsa, to daga dangin man fetur aka same shi. Duk abin da yake jikin wayarka wanda yake na roba-roba, daga man fetur yake. Duk robar da kake amfani da ita, kowane nau'i take, da duk ledar da kake amfani da ita, daga man fetur take. Banda kuma wanda kuke amfani da shi a mota, da wanda ake amfani da shi a jirgin sama, wanda ake amfani da shi a jirgin ƙasa, da wanda ake amfani da shi a janareta da sauransu. Saboda haka arziki ne mai yawa, sai Allah ya ajiye shi a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani: Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna fihi, alladhi barakna hawla. Cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiya da bawansa cikin dare zuwa Baitul Maqdis, inda masallaci na uku mafi muhimmanci a Palestine yake, wanda yanki wanda Allah ya yi wa haularsa albarka. To wannan albarkatun tattalin arzikin ɗaya ne daga cikin wannan albarkar da Allah ya faɗa. Bayan ta ma akwai albarkar ta ɗan adam. Akwai mutane masu yawa a yankin, duk da ba su suka kowa yawa ba a duniya yan yankin, amma dai suna da yawan da dole a saurare su. Sannan Allah ya musu albarkar masu ilimi. Shekaru aru-aru kafin bayyana Annabi Isa alaihi salam, abin da aka sani a rubuce na ilimi daga hannun masu falsafa ne na Girka, wato Greek philosophers. To Greek philosophers 'yan Greece ne, kuma Greece ɗin a Gabas ta Tsakiya take. Saboda haka duk ilimin Greece wanda su shi duniya ta fara buɗe ido da shi, in ma akwai wani, masana suka ce to saboda ba a rubuce yake ba, ba san ya ɓata. Don wasu suna cewa misali China ta fi Greece tsohon tarihi, amma ba wani abu a rubuce na ilimi da zai tabbatar mana. Wasu suna cewa India ta fi Greece, amma ba wani abu a rubuce da zai tabbatar mana da haka. Masar ta fi Greece, wanda ita Ƙur'ani ya ambace ta sau da yawa, amma kuma tana Gabas ta Tsakiya. Saboda haka ta shiga cikin wannan abin nan. To duk wani wanda ya ce, waɗansu su ce Uganda tana da tsohon tarihi, babu wani abu a rubuce. Wanda suke da shi a rubuce Greek philosophers, to a nan suke. Sannan duk annabawan Allah da ya aiko, daga wannan yankin ya aiko su. Daga wannan yankin, in ka ƙololuwa albarka kenan. To amma kuma saboda akwai Yahudawa a yankin, kuma a nan aka samu waɗanda Suka yi ta wahalar da annabawan Allah, su kashe wasu, su kori wasu, su jefi wasu, su la'anci wasu, su musu ƙarya, su musu su ƙiyarda da saƙon da aka turo su. Duk a nan suka yi abin nan. Wataƙila wannan ne ya sa yankin har yanzu ga albarka, amma kuma ga ƙalubale rashin zaman lafiya, saboda waɗancan Yahudawa da suka haddasa abin da suka haddasa. Amma dai bari mu takaita wannan. Sai dalili na nawa? Na uku, na ce mai siyasa. Idan daga Gabas ta Tsakiya in ka mallake ta, to za ka mallaki duniya. Saboda haka Turawa suke rububi suna so su mallaki Gabas ta Tsakiya, saboda a nan mafi yawan jiragen ruwa suke safarar albarkacin duniya zuwa sauran wurare na duniya, musamman wurare masu nisa irin su America ɗin, irin su Australia da sauran kuma wurare su China, su Rasha da sauran Turai. Saboda haka in ka riƙe wajen, shi kenan, dole a bi ka. In ka saki, dole ka bi. To shi ne Turawa suke so su riƙe wajen, amma kuma ba su da yawa a wajen. Da Greece, wani ɓangare na Cyprus, wani ɓangare na Turkey, haka yan inda suke kenan. Amma duk yawanci daga Larabawa sai 'yan Fasha, 'yan Iran kenan. To a nan kuma dauloli da yawa aka yi, su faɗi su tashi, su faɗi su tashi. Daular Roma, daular Fasiya da Ƙur'ani ya yi mana ishararsa, Alif Lam Mim, gulibatir Rum fi adnil ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wannan Suratul Rum din yake to dambarwar da aka yi kenan. Yau Romawa su kada Fashawa, ko Fashawa su kada Romawa, har Allah ya kawo Musulunci ya kada su gaba ɗaya. Daga baya kuma yanzu Turawa, daular Turai ta kada ta Musulunci, ita kuma kafin ta fada Amerika ta cafe take gudanar da duniya a yadda muke ganin tana gudanar da su. Sai dalili na gaba shine na ƙabilanci. Kun sani cewar Yahudawa jikokin Annabi Ibrahim ne ta tsatsan Annabi Ishaq alaihi salam. Larabawa jikokin Annabi Ibrahim ne ta tsatsan Annabi Ismail alaihi salam gaba ɗaya. Saboda haka akwai wani kishi a tsakaninsu, akwai wani ɗan raini, akwai wani ɗan gani-gani. Turawa gani suke yi Larabawa ba wata tsiya ba ne. Yaushe suka waye? Mutanen da suka rayu a cikin yaƙe-yaƙe na jahiliya, Larabawa suna ganin Turawa ba wata tsiya ba ne. Su ɗin yaushe suka waye? Mutanen da suka rayu suna ana turo musu annabawa suna korarsu su kashe su, wacce gadara za su gaya mutane? Sannan kuma ilimin ma ba musulunci ne da ya zo ta hannun balaraban annabi ya ƴanto duniyar ba daga abin da suka kira Dark Ages, shekarun jahiliya, wanda wannan jahiliyar Turai ba na Laraba ba ne. Wannan Dark Ages ɗin, kun karanta, ku Google ku karanta ta, za ku ga Turawa ne suka shiga wani yanayi na dabbanci da rashin ilimi, suka dinga ƙona littattafan Greek philosophers, suna kashe philosophers ɗin. Sai da Allah ya kawo Musulunci, Musulmi suka yi maza suka tattare wannan littattafan, suka ajiye su, suka rinka fassara su zuwa Larabci, suka rinka musuluntar da ilimin. Kafin Turawa su gama Dark Ages su shiga abin da suke kira Renaissance, yaren Girka ya mutu, ba wanda yake jinsa a duniya. Don haka suna neman ilimi Rubutacce ba inda suka same shi sai a hannun Larabawa da Larabci. Inda suka karɓa shi suke kira Renaissance ɗin. Yanzu sun farka daga bacci, suna son ilimi, suka karɓa, su ma suka dinka fassarawa da farko daga Larabci zuwa Latin. Kafin su nisa, Latin ɗin shi ma ya mutu, ba mai jinsa. Sai suka yi maza suka koma daga Latin ko Larabci zuwa kowace ƙasa, zuwa yarenta. Don haka Ingila, Turawan Ingila fassara zuwa Ingilishi, Turawan Faransa zuwa French, Turawan Jamus zuwa German, Turawan Italy tura haka suka dinga yi. Amma duk sanda suka fassara kuma sai su cire tauhidi daga ciki, sai su cusa shirka. To shi muka gada yanzu muke ce masa Western education, ilimin Turawa. Amma asali a hannun Musulmi suka same shi, sai dai kawai ga abin ga ta'adin da suka yi masa. To shine yanzu muke fafutukar sake musuluntar da shi. Don haka ƙabilanci yana nan har yanzu, har gobe, saboda Turawa ba sa son Larabawa, Larabawa ba sa son Turawa. Saboda haka sun ɓaci ƙasa, sun zauna da 'yan Isra'ila don su zama suna da wurin da za su dinga danne Larabawa. Wannan shi ne ɓangaren ƙabilanci. Sai ɓangaren addini, shi ne zuwa Musulunci. Kafin Musulunci, an daular Romawa sun sha karawa da daular Fasha. Romawa akwai lokacin da yau maguzawa ne kamar 'yan Fasha, akwai lokacin kuma da Kiristoci ne. To shi ne ma da suka kara da daular Fasha ɗin, Allah ya ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbai cewar an ci nasara akan daular Roma, sai sahabbai ba su ji daɗi ba. Saboda me? Saboda Fashawa maguzawa ne, kuma ita ce da hedikwatar su Iran, maguzawa ne. Romawa kuwa Kiristoci ne, kuma Allah ya ce mana Kiristoci sun fi kusa da mu akan maguzawa da Yahudawa. Saboda haka shi ne aka yi maza aka yi albishir cewa amma fa ba da daɗewa ba, nan da wani lokaci a Romawa za su sake yin nasara. To haka ƙa'idar take tafiya, duk wanda ya riƙe Allah to shi ne zai nasara a ƙarshe. Ɗaya daga cikin darasin da za a gani kenan a wannan ƙissar ta Rom, cewa tun da a lokacin Romawa sun yarda da Allah, su ne za su yi nasara a ƙarshen al'amari, kuma sun yi. To yanzu kuma Musulunci ya zo daga baya ya karɓe daular, ya shugaban ya jagoranci duniya shekara 1000 da ɗoriya kafin Turawa su cin masa. Saboda haka da suka cin masa kuma yanzu ba sa son ya sake dawowa ya mallaki duniya. To ya za su yi su tabbatar musulunci bai sake tasiri ba, a zo tsakiyar musulmi, ita ce Gabas ta Tsakiya, a dasa kafirci na wanda ifi kowanne ƙiyayya. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. A sa Yahudawa a jikin dan su tsananta wa musulmi ta yadda ba su hana su sakat, yadda in ba sai kun zauna lafiya ba za ku yi tunani, sannan ku yi ƙirƙire-ƙirƙire, sannan ku iya ƙwatar kanku, to ba za ku zauna lafiya ba. Shi to ina daga cikin dalilin da isa aka kai abin nan, aka kai su. Sai dalili na shida na tarihi.
Tarihi ya nuna cewar ita ƙasar Falasɗinu tun shekaru 600,000 kafin bayyana Annabi Isa alaihi salam ake yaƙi a kanta, wannan su kwata, wancan su kwata. Wasu ƙananan ƙabilu ne a yankin, waɗansunsu suna da tushe asali da dangantaka da Larabawa, waɗansunsu suna da dangantaka da Turawa. To su ne yau wannan ya ƙwace, gobe wancan ya ƙwace. Wani ya shekara ‘yan ɗaruruwa yana mallakar wajen, in wani ya ƙwace sake shekara ɗaruruwa yana haka aka ta yi har zuwa 1947 da Ingila ta ƙwace. Ko da yake kafin 1947 mulkin mallakar da tun shekarun 1920 da suka haddasa zanga-zanga a duniyar musulmi, suka ziga Turka a Larabawa a lokacin daular musulunci tana taki, sai suka ziga Larabawa, Turawa ke suka ziga Larabawa cewa su da musulunci ya zo daga wurinsu, ya za a yi kuma Turkawa zama su ne shugabanni? Ya kamata a ce Larabawa ne shugabanni. Saboda haka kawai su yi zanga-zanga su kada gwamnatin, su su karɓa su ci gaba da abin. Shi kenan sai masu kwaɗayin mulki a cikinsu suka tsara zanga-zanga, sai duniyar musulunci ta faɗa zanga-zanga. Shi kenan daular musulunci ta Usmaniyya ta Turkiyya ta faɗi. Tana faɗuwa sai Tura suka kame duk waɗannan shugabannin Larabawa da suka shirya zanga-zanga, suka kashe na kashewa, suka yi waje da na waje. A lokacin duk inda aka kai ka ba za ka iya dawowa ba, don babu wayewa, babu fasahar zamani. So duk inda suka kai mutum bai ma san ina aka kai shi aka ajiye ba. Alhamdulillah, wasunsu sun zama alheri inda aka kai su, kamar 'yan Zanzibar da Afirka ta Kudu. An kawo wasu can an ajiye, ana ganin an kasu ƙarshen duniya, ba su sake sanin abin da ake ciki ba. Sai suka taso suna yaɗa musulunci, musulunci ya ƙaru, ya yaɗa a wajen. To amma dai abin da suka kenan, suna fitar da su sai suka kyakketa ƙasar daular musulunci, ko suka yi watandarta, suka yi mana mulkin mallaka. Wasu Ingila ta ɗauka, wasu Faransa ta ɗauka, wasu Belgium ta ɗauka, wasu Portugal ta ɗauka, wasu Italiya ta ɗauka, wasu Faransa ta ɗauka, wasu Germany ta ɗauka. Suka yi watanda, suka yi mulkin mallaka na wajen tsawon shekara 100, muka ɗauki duka har na ƙarshe. To shi ne a yanzu tun daga 1947 da suka ce sun mallakawa a Isra'ila abin nan wannan wajen. To tun sannan kuma 'yan Falasɗin suke gwagwarmayar kwato kayansu. A maganar addini ɗin nan na manta ban faɗa abu ɗaya muhimmi ba, cewar akwai masallacin Baitul Maqdis a Falasɗin. Musulmi suna ganin nasu ne, Kirista suna ganin nasu ne, Yahudu suna ganin nasu ne, saboda tsohon tarihinsa da kuma cewar a kowanne yana ganin yankin nasa ne, kuma yana ganin wannan wajen bautarsa ne. Saboda haka akwai wannan ɓangaren. Sai abu na biyu, cewar Yahudi sun ce su a Taura an ce musu za a mallaka musu ƙasar Falasɗin a ƙarshen zamani, don haka wannan ne zamani, don haka sun karɓa. Kuma amma ba iya nan ba ne kaɗai, su suna imani da cewar duk inda Bayahude ya taɓa rayuwa a Gabas ta Tsakiya ya kamata ya dawo ƙarƙashinsu. To kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira zuwa Madina ya tadda Yahudawa.
Gama da Falasɗin, za su matsa gaba, su ta matsawa, su ta matsawa, har sai sun mallake Madina. Wannan yana daga cikin gwagwarmayar da 'yan Falasɗin suke yi a madadin musulmin duniya gaba ɗaya, akan cewa ba za su taɓa bari haka ta faru ba da yardar Ubangiji, ba za su taɓa faruwa ba. To, don haka har wa yau a ɓangaren tarihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Yahudawa, yake cewa لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Kamar ka ce Allah an ci wasu daga cikin Bani Isra'ila, Yahudawa kenan, ta harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan kuwa saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sun kasance suna ba sa hana yin barna, bal kutsawa ma suke yi cikinta. To tarihi a cike ike, tarihi a cike ike da ɓarnar da Yahudawa suka ta yi a duniya. Da farko tukunna akwai littafinsu Talmud da suka rubuta, suna ganin sa in banda Bible, ɓangaren Bible ɗin da ya shafe su, ya ma sunansa, sunan Larabcin kamar Injila ta Annabi Isa ce ko ta Annabi Musa ba, Attaura. In banda Attaura, babu wani littafi da suke gani mai tsarki kaman wannan littafin da na ambata yanzu, Talmud. A cikinsa, alal misali, suna cewa jinsin Yahudawa ya fi kowane jinsi a duniya. Bayahude shi ya fi kowa, ya cancanci ya mulki kowa, domin duk wani wanda ba Bayahude ba, ba a raba shi da nau'i na dabbanci da iskanci a littafin addini. Suka ce dukiyar wanda ba Bayahude ba ta halatta ga Bayahude, kuma duk sanda Bayahude ya ƙwaci abin wani, ya zama nasa halal malak. A littafin addini, yadda muke karanta Sahihul Bukhari, haka suke karanta Talmud da imani cewar wannan haka malaman su na fada suka faɗa. Akwai wurin da suke cewa duk Bayahudiyar da ta auri wanda ba Bayahude ba ta zama karuwa. Amma Bayahude dan ya yi zina da wacce ba Bayahudiya ba, bai laifin komai ba. Saboda haka za su je ko'ina a duniya su yawon buɗe ido, su yi zinace-zinacensu, su bar wa ƙasar cututtuka da 'ya'yan shegu, su tafiya su yi gaba, 'ya'yan su taso su zame su zama matsala a wannan yankin, su hana ku sakat saboda 'ya'yan farar wani. To wannan ɓarnar tasu, musamman ɓangaren dukiya, kaga sun halatta wa kansu riba, sun ce riba wajibi ce. In ka ba da kuɗi, in ka ba da bashi babu riba, to a nan kai sabo. Amma wajibi ne in ka ba da kuɗi kai riba, ai ka karɓi kuɗin riba. To irin wannan ta'adin shi ya sa a inda suke a Turai ɗin ma ba a son su, aka yi ta korarsu a tarihi. Har yanzu a ɓangaren tarihi muke wannan bayanin da nake muku. Bari ku ji kaɗan daga cikin korar da aka taɓa yi musu daga ƙasashe daban-daban na Turai. A lokacin da Romawa suka shiga Jerusalem, wanda ita ce shalkwatar a Palestine ɗin, a shekara ta 70 bayan fakuwar Annabi Isa alaihi salam, an kori Yahudawa daga Palestine. A shekara ta 1290 an kore su daga Ingila, an kore su daga France a shekara ta 1306, an kore su daga Belgium a shekara ta 1370, an kore su daga Czechoslovakia a shekara ta 1380, an kore su daga Poland a shekara ta 1444, an kore su daga Spain a shekara ta 1492, an sake kore su daga France a shekara ta 1394, an kore su daga Rasha a shekara ta 1540, an kore su daga Italiya a shekara ta 1540, a ƙarshe an kore su a Jamus a shekara ta 1551. Wannan banda lokacin Hitler kenan, yaƙin duniya na biyu, wanda a lokacin da Hitler ya hau mulki, ya ga ɗaya daga cikin abin da yi wajaba in ana son duniya ta zauna lafiya, kawai a halaka Yahudawa. Ya ce in dai Yahudawa suna raye, duniya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Shi ne kama kisan, yi musu kisan kiyashi. A bari, ba kowa ne yake iya gano hotuna na ba, amma dai ga wasu hotuna wanda zai iya ganowa na inda Hitler ya dinga saka su. A wannan na Hitler ne a musamman na ƙasa, tunda Hitler ya dinga saka su a layi yana kai su wurin da ake cewa concentration camp, wurin da zai je a zube su, ba abinci ba ruwa, kawai su dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Shine abin da suke kira Holocaust. Ana ta bayani, an ce miliyan 2, an ce miliyan 4, an ce miliyan kaza. Kullum dai wani lokacin ma canja alƙalman suke don su nuna duniya cewa an zalunce su, a tausaya musu. To wa yake an zalunce su? Ai ba musulmi ba ne, Kirista ne suka zalunce su, don yan Germany Kiristoci. Saboda amma so suke da har a syllabus ɗinmu a makaranta a saka Holocaust study, wai a dinga koya wa yara 'yan makaranta cewar a tarihi an taɓa zaluntar Yahudawa, ga abin da irin kisan da aka dinga musu, ga koran da aka dinga musu, don ku tausaya musu, don ku ga a in haka ne, me yasa Palestine za su ce za su yaƙe su, za su kore su? To duk waɗannan Turawan da suka kore su ba sa son su sake koma a ƙasarsu, saboda haka sai suka fake da wancan dalilin na addini. To ai akwai ma tarihi cewar za a samu Allah zai mallaka muku ƙasar Palestine, amma dai a ba ku zaɓi, me zai hana ku samu ƙasar kanku ne ku yi zaman ku, ku daina yawo ƙasashe daban-daban? Turawa suka ce sun ba su zaɓi. Ɗaya daga cikin shugabanninsu, ko Goldman ko Weizmann, na manta yanzu, yake cewa da sun ga dama sai su zaɓi Madagascar ko Uganda ko duk inda suke so. Shine na kan ce Allah ya kiyaye mu a Najeriya. A lokacin ba su san dimbin arzikin da yake Najeriya ba, da wata sai su ce a kasa Najeriya, dan duk abin da yake Middle East yana nan a Najeriya. Duk arzikin nan da muka ambata, to Najeriya ma haka. Za ka iya shuka komai, akwai gurin da zai fito. Za ka iya samun kowane yanayi, daga inda ake da tsananin zafi zuwa inda dusar kankara take zuba, duk akwai a Najeriya. Ga kuma ɗimbin arzikin man fetur. Da sun zaɓi Najeriya. To amma kuma kar ku manta da dalilai shida ne. Najeriya ba a tsakiyar yau, saboda haka geography mun faɗi, economically kawai muka. Don haka daga Najeriya ba za ka iya mallakar duniya ba, politically ma ba mu ci ba. Allah ya kawo mana asiri. Sannan kuma mu ba mu jinsin mu daban, saboda haka ba wani zancen kabilanci da abin nan. Allah ya kiyaye.
To waɗannan dalilan suka tattara, suka guda shida nan da na gaya muku, suka zaɓi Falasɗin. Shi kenan sai ga wasiƙa a Balfour Declaration, cewar ga wasiƙa daga a madadin sarauniyar Ingila zuwa gwamnan mulkin mallaka na Falasɗinu na lokacin. Majalisar Ingila ta amince cewar masu gwagwarmayar neman ƙasar kansu ɗin nan na Yahudawa an mallaka musu Falasɗinu. Ka ji wai ka mallaka kayan da ba naka ba, don tsabar zalunci, an mallaka musu. Shi kenan suka fara tururuwa suna zuwa. Nakan kwatanta, Allah ya kiyaye, dan a fi saurin ganewa, cewar kamar a ce ne Inyamurai a Najeriya sun matsu a ɓangaren da suke, kuma sun matsu don yan North East and South East ta musu kaɗan, shi yasa suka bazu a ko'ina a duniya. To su ma Yahudawa ɗan gurin da suke da shi a Falasɗin na asalin gado ya yi kaɗan ya ɗauke su. Sannan duk inda suka tafi a duniya sai sun yi ɓarna. Su ma Inyamurai duk inda suka tafi a duniya sai sun yi ɓarna. Shi yasa ake ta korar Yahudawa, shi yasa ake ta ƙyamar 'yan Najeriya a sauran ƙasashe. Da dai da zarar sun ga daga arewa kake ba mu matsa maka, sai ka zo ka wuce. Da in daga kudu kake sai sun matsa su tabbatar kai ba Inyamuri ba ne. Amma yanzu sun ɓata, amma mu ma 'yan arewa sai an caje mu duk ƙasar da muka je, saboda wasu sun koyi ɗabi'ar Inyamuran, su ma suna yi, kuma Inyamurai da suka koya. Saboda haka su ana korarsu, su kuma waɗannan in sun je ana kama su da miyagun ƙwayoyi a kashe. Duk inda aka samu 'yan Najeriya 10 da miyagun ƙwayoyi a ƙasashen duniya, takwas Inyamurai. Shikenan, muƙaddara sai a ce to sun gaji da wannan, kawai inda za su samu gurin da za su zauna kawai su raya ƙasa da sun abin nan. Shikenan sai a ce to ina kuke so? Sai su ce Sabon Garin Kano, saboda daman akwai Inyamurai da suka daɗe a wajen. Shikenan sai a zo duk wani Bahaushe da yake ɗan Kano da yake a Sabon Gari sai a kore shi. In gidansa yana da kyau a bai Inyamuri, idan ba shi da kyau a rushe a gina Inyamuri wanda ya dace da shi. Gashi nan ai an ce yanzu har da sabuwar Enugu ko? To ita kuma wannan nan ma 'yan Palestine sun yi wannan kuskuren. Daga bayan wannan ƙwatar ta farko sai zamana kuma da Palestine ya ɗan ji talauci ya matse shi, sai ya nemi, ya sunansa, Bayahude, sai ya sayar masa da gonarsa ko filinsa, saboda zai siya da tsada ninkin ba ninkin in Balarabe ya sayarwa. Wannan ma to kaga kusan abin da yake samu a Kano. Wani kawai Kanawa suna ta sayarwa da Inyamurai saboda za su biya da yawa da tsada. Shikenan su kuma suna ta daɗe yin yawa a gari. To shikenan da zarar an sun gaji, sun matsu, saboda wasu sun sake shigowa ko kuma an hayayyafa, sai su ce gaskiya Sabon Gari ta yi musu kaɗan. Saboda haka sai ɗayan biyu, ko su saye wani wajen kamar Gama, ko kuma su ƙirƙiri yaƙi. Sai a yaƙi, sai Amerika ta zo ta taimake su da Ingila da France, sai su murƙushe 'yan Falasɗinu. Duk inda suka murƙushe sai su ƙwace. Daman can a Talmud ka kuma ta sun ce duk abin da suka kwata na wani ya zama nasa halal malak. Shikenan sai su kori mutum, sai su abin nan. Shikenan da haka da haka suka cinye kusan ƙasar. Har wa yau bari na sake nuna muku wata taswira. Ga wasu taswira ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda ga wanda suke iya gano ta. Kun gano ta? Kala nawa kuka gani? Da wace da wace? Da koriya da fara. To duk inda koriyar nan take, 'yan Falasɗinu. Inda koriyar kala take, ita ce asalin Falasɗinu.
Duk inda fari yake, inda Yahudawa suke kenan. Kun ga map na farko, za ku ga gaba ɗayansa na Falasɗina ne, sai wani ɗan ɗigo-ɗigo, to nan ne inda Yahuda suke. Amma da bayanin da ne muku ya faru, sai ku zo map na ƙarshe, yanzu gaba ɗaya fari ya zama na Yahudawa, yanzu ‘yan Falasɗinu sun zama tsilla-tsilla. To da haka suka mallaki wajen. Waɗanda kawai saboda haka kai ka san in aka yi haka, wato misalin da na bayar duk dai a Kano muke ne, amma da na Najeriya da idan Inyamurai, da so samu ne a ce a Lagos, mu kaddara su ce Lagos suke so, kuma ka kaddara cewar bayan sun mamaye Lagos su ci a ce Ogun ma suna son ta, daga nan su ce suna son Ondo ma, sai ka auna ka ga yaya rayuwa za ta kasance tsakanin Bayarabe da Inyamuri. Kana jin Yarabawa za su taɓa ƙyale su? Za su taɓa ƙyale su? To haka misali yake, ba yadda za a yi Falasɗinawa nan su ƙyale su, ko za su ƙarar da su. Ballantana Allah bai sunnanta rayuwa wai wani ya ce zai ƙarar da wani ba, bai sunnanta haka ba, sai dai kurari da ɓata lokaci da kashe wanda ajalin sa yi, amma ba yadda za a yi ƙarar da ɗan adam a inda Allah ya ajiye shi. To suna wannan gwagwarmayar da ƙasashen Larabawa da suka rinka taimaka musu sun haɗa da Masar, Egypt kenan, da Jordan, da Iraq, da Syria, da Lebanon. Amma a kwana a tashi sun saye waɗannan ƙasashen, shugabancin waɗannan ƙasashen da Yahuda da Amerika sun saye su, sun sa musu shugabanni na jekanayika a ko'ina. Waɗansu kakanninsu Yahudawa ne, waɗansu iyayensu shugaban ƙasashen Larabawa Yahudawa ne, waɗansu matansu Yahudawa ne. A yanzu haka, don haka ‘ya'yansu ‘ya'yan Yahudawa ne, amma su Larabawa ne, suna shugabantar ƙasar Larabawa. Saboda haka za a yi duk tsare-tsaren da za a yi, mutum in ya zo gida ya kwashe ya gaya matarsa, ita kuma Bayahudiya ce, tana nan da wannan abin a zuciyarta. Abin da yake ta faruwa kenan. Tsaba tsoro, waɗansu su ne wa Saudiya uzuri cewar ita abin da isa take tsoro saboda aikin haji, kada ta je ta rigima da turawan nan, shi kenan a zo a saki bama-bamai a Makka da Madina, shi kenan a janwa mutane matsalar aikin haji. Amma ni dai ban yarda da wannan hujja, saboda da wannan za ta zama hujja, da tuni Allah ya ba mu labarinta. Amma ce mana yi wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati. Saboda haka ya san da haka ya ce mu matuƙar ƙoƙarin mu tanadi makami, mu yi shiri. Saboda haka duk sun daina ƙasashen Larabawa, sai zamana Iran ita ce kaɗai take taimaka musu. Sannan Iran, saboda ta san na farko ta yi juyin juya hali da sunan musulunci, don haka Turawan yamma ba za su taɓa yarda da ita ba, tunda suka kira juyin juya hali su Islamic Revolution. Saboda haka sun san turawan nan ba za su taɓa yarda da su ba. Saboda haka maƙiyansu na farko Turawa ne, kuma ejen ɗinsu Isra'ila, kuma ga su tare a Gabas ta Tsakiya. Na biyu, sun san aƙidarsu ta Shi'a ce, wanda ƙasashen Larabawa ba za su taɓa yarda da su ba. Saboda haka sun san kowane lokaci faɗa zai iya kama su, in ba da Isra'ila ba da Larabawa. Saboda haka kullum a cikin shiri suke, kullum a cikin shiri suke. Su ƙasashen Larabawa sun kewaye su, ita kuma ta kewaye ƙasashen Larabawa da 'yan Shi'a.
Ta tafi extreme ɗaya, ta dasa 'yan Houthi a Yemen. Ta tafi ɓangare ɗaya, ta dasa 'yan Hezbollah a Lebanon. Ta tafi Syria, ta kafa 'yan Shi'a. Ta je Iraq, ta kafa 'yan Shi'a. To haka ta kewaye su. Sannan kuma take zama cikin shiri a koda yaushe. Ba a san tsananin girman shirin ba sai da wannan abin ya faru. Kawai Isra'ila ta ga ya aka yi ta kasa murkushe Hamas, wacce ina tsiya ina Hamas. To sai ta gano cewar Iran ce take goyon bayan su, don haka bari ta kassara Iran. Shine Iran ta nuna musu irin shirin da take suke da shi. Duba ku ga amfanin shiri. Shekara wajen 2 yanzu suna cin zalin 'yan Hamas da 'yan Falasɗin gaba ɗaya. Amma da Iran ta nuna ƙarfinta, ba a yi sati 2 ba, sati 1 da 'yan kwanaki aka ce a zo a zauna a tebur, a tsagaita wuta, an samu biyan buƙata, an gama, a yi haƙuri. Ba girma ba arziki. To wannan shi ne abin da musulunci ya tanada mana. Ana buƙatar na ɗaya, wato imani da tsayawa da dagewa, istiƙama akan wannan imani. Kai imani da Allah kuma ka dogara da shi, zai isa maka. Na biyu, haƙuri, ka haƙura komai wahala, in dai ka amince ka yi imani to da Allah, ka san Allah ba zai taɓar da kai ba. Magana ce ta lokaci, don haka ka haƙura. Na uku, haɗin kai, kada ku rarraba. Na huɗu, tanadi na ƙarfi, da ƙarfin soji, ta yadda ana ce maka kula za ka ce cas. Na biyar, addu'a, yawaita addu'a. Wannan su ne abubuwan da za ka iya cewa kusan a nan za ka nemi darasin. Wani darasi za mu koya? Waɗanda suka dogara da Allah, Allah ba zai taɓa da su ba. Tsakanin Isra'ila da Iran, waye ya dogara da Allah? Allah ya taɓar da su? Bai taɓar da su ba. Na biyu, haƙuri. Wace takala ce ba a Iran ba, ta yi haƙuri. Aka ce kar ta yi nukiliya weapon, ta haƙura, ta ce ba sai ta yi ba. Aka ce ta sa hannu a wannan ƙungiyar ta hana yaɗuwar makaman nukiliya, ta haƙura, ba ta sa hannu ba. Sannan duk hamayyar da ƙasashen Larabawa suke mata saboda bambancin aƙida bai sa sun bar abin da suka niyya ba, sun haƙura akan abin da suke. Sannan in kana neman haɗin kai, ƙasashen Larabawa sun kasa haɗa kansu, amma Iran ta iya haɗa kan 'yan Shi'a. Yanzu duniyar Sunni ba mu da tarbiyya da ƙasa ɗaya za ta ba mu umarni mu bi, ba ƙasar da ba ma zagi. Kuma amma Iran in ta bai ɗin Shi'a umarni, duk inda suke a duniya za su yi. Wannan yana daga cikin abin da dole tura su ji tsoro, saboda duk inda Bayahude yake, in suka ce in an gan shi a far masa, ya san za a far masa. Don haka suna lallaɓa su kada a kai wannan matsayin. Ƙarfin soji, Larabawa nan duk sun je sun dogara da Amerika ta ba su ƙarfin soji, amma Iran tana ta gina ƙarfin sojinta da kanta. Sannan addu'a, gaskiya ba ni zaton 'yan Iran sun fi 'yan Sunni, 'yan Shi'a sun fi 'yan Sunni yin addu'a ba. Muna ta yin addu'a, amma mun kasa tashi ne aiki.
Ishara cewa babban darasi addu'an nan da muke ta yi mu haɗa da aiki. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine tasirin farfaganda. Sun da gangan Turawa sun cusa propaganda tsakanin Shi'a da Sunni, ta yadda har wasu suna ganin kamar wani haramun ne ma ka goyi bayan Iran a wannan yaƙin. Suna ganin gwanda ma ka goyi bayan Isra'ila. Akwai waɗanda suke ganin haka. To wannan ba wani abu ne ba, tsabar propaganda. Eh, ba mu yarda da aƙidarsu ba, babu hankali a cikinta, babu tunani. Yaya za ka ce ba ka son nan bakar magana akan malaminka, amma ni ka faɗi duk baka magana da kake so akan malamina? Ya za ka ce haka? Kun ce kuna girmama Sayyidina Ali, mun ce mu muna girmama shi. Kuna girmama Fatima, mu ma muna girmama ta. Amma mu dan me ba za ku girmama mana Abubakar ba? Dan me ba za ku girmama mana Aisha ba? Kuma kuna son mu zauna lafiya. Dan me? Ya zama kamar alaƙar mu da Kiristoci kenan. Muna girmama Annabi Isa, mun sun su girmama Annabi Muhammad. To haka bayan Shi'a suke ma. Su muna raye ma malaman nasu ga su muna suna cikin mun san duk ƙazantarsu, amma ba su yadda ba. Kai a wajen muƙabala da aka yi da Abdul Jabbar, yan waɗanda aka bari su shiga wajen sai da wani ihun da aka fita da shi, wai dan me za a ce malamin Abdul Jabbar ya yi ƙarya? Dan me malamin gashi kuna kallo ina ga jami'an tsaro, kuna ganin wannan ana cewa malamin ya yi ƙarya. Lallacewar tunanin ta kai haka. Amma shi kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da su suka yada addinin a duniya, shi zai iya zagin su. Bayan kai su ne manyan malamanka, ba na zamanin ku ba. Kuma an yadda, mun yadda cewa duk lalatar da wani ike yanzu a tare da mu, yana mutuwa mu kama bakin mu a kan shi, al'amarin sai ya koma ga mahaliccinsu. Amma shi ne sahabbai ne ba za mu kama bakin mu a kansu ba. Su ne za mu ji su ba mu yadda ba sai mun faɗi wani abu, ita ce ibada a gurin mu. Wani hauka ne wannan? To wannan muke fata Allah ya sa su gane, idan su ya buɗe, su waraka, su daina wannan hauka. Shi kenan sai a samu haɗin kan musulmin duniya. Ko da Iran ɗin ce ta jamu, waye ce dole sai Saudiya, waye ce dole sai Balarabe? Ba haka musulunci ya zo da shi ba. Sai ta ja mu shugabanci, amma akan ana son Iran ta shugabanci musulmi, sai kuma ku ce sai kun ɓata da mu, sai kun zagi waɗanda muke girmamawa. Amma kuma wannan bambancin kuma isa ga abin da Allah ya ce ƙarara, ga Iran ta bi, mu kuma Saudiya ta ƙi ta bi, kuma mu ce ba za mu goyi bayan Iran ba, bayan shi musulunci zalunci, ansur akhaka zaliman aw mazluman. Abinda Annabi Rahama ya koya mana kenan, ka taimaki ɗan uwanka akan zaluncin da wanda aka yi masa. Tarbiyyar musulunci ita ce duk wanda aka zalunta a taimake shi, a kai masa ɗauki. An zalunci Iran, haka kawai an bar mata. Saboda haka wajibi ne kawai mu goyi abin nan, ba ita ba, ko ƙasar Kirista ɗin ce ƙarara aka zalunta, mu goyi bayan wanda aka zalunta. Ballantana Iran da aka yadda cewa musulmi ne suna zuwa aikin haji. Yanzu yan Ahmadiyya ai ba yadda musulmi ba ne, haka ba sa zuwa aikin haji. Ba yadda suke aikin haji saboda ba yadda musulmi ba ne. Amma yan Shi'a suna zuwa aikin haji saboda an yadda musulmi ne. To fatan mu Allah ya sa su gane wannan rashin hankalin na ƙwaƙwalwa da ya same su, su daina. Mu kuma shugabanninmu na Sunni, Allah ya farfaɗo mana da su, ya gyara mana halayensu ko kuma ya canja mana su. In Ba za su iya ba. Da an samu shugabanni waɗanda suka san abin da suke, suka gane wannan siyasar duniya, shi ke nan za a an gama yaƙin, wallahi an gama yaƙin. Domin yanzu da a ce za a ba mu umarni mu tafi ba ma makami, duk inda musulmi yake in zai iya ya tafi Palestine ya je a kwato ta daga hannun Yahudawa. Yawan kadai ba ma buƙatar makami ya isa mu je mu kwato Baitul Maqdis, kwato Palestine ɗin gaba ɗaya. Amma saboda an kewaye Isra'il ɗin da ƙasashen Laraba, an daddasa shugabannin da ba za su bari mu je ba. Amma ana kashe 'yan Hamas ma, Egypt ta rufe ƙofar ta, ba za ta bari su gudun hijira ba. Amma Iran tana kaiwa Isra'ila hari, aka buɗe mata ƙofar Greece da Cyprus da Turai gaba ɗaya da America. Su duk wanda ya zai gudu, yadda kuka ga hoton nan na lokacin Hitler, kun gan shi yanzu kuma a raye, inda kuna duba social media kun ga inda suke tururuwa suna fita daga Isra'ila. Amma 'yan Gaza an hana su fita, Amerika ta hana gwamnatocin Larabawa su ba su wajen da za su je gudun hijira. Saboda haka Allah ta'ala ya sa a burina ya cika na cewar kun ɗan gano bakin zaren na yadda tarihin yake, dalilin da isa ake ta gwagwarmaya da sauransu. Dai Allah ya sa kun fahimci haka, to ina jin burina ya cika. Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan musibin na duniya gaba ɗaya. Allah ya ƙwato mana Baitul Maqdis. Allah ya saka wa 'yan Hamas. Allah ya warware mana matsalolin duka gwamnatoci duk da aka ƙaƙaba mana suke mai da rayuwa matsananciya a tare da mu, da Allah ya mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da waɗannan kalmomi da kuma jawabai na tarihi da aka ɗauko shi da faɗinsa har kuma aka kawo shi kan gabar da muke a yanzu. Ni ina ga banda ce za a yi cewa ban ce lokaci ya yi sai wannan karan, saboda yaƙina da abu guda biyu. Na daidai, Dakta dama ya saba ganin timetable, a ce masa awa 1 ce ko awa 2, ya san yadda zai tsara kayansa. Sannan kuma ƙwararre ne da ya saba shirye-shirye a gidan rediyo, su ya san lokaci. Kun ga dai gashi nan da fara mai ina ga awa 1 cif muka samu aka yi wannan jawaban. Allah Ubangiji ya saka da alheri, kuma maganganu masu ratsa jiki, masu jan hankali, darussa ga ƙasashen musulmai da kuma mu kanmu musulman. Abin da ya fi razana ne, ɗaga mun hankali, faɗin Dakta da yake cewa Yahudawa sun yi alƙawarin duk inda ƙafarsu ta kai suka taɓa takawa, to sai ya zama garinsu, sai sun kwato shi. Sanda aka fara rigima ta Iran da Isra'il, abin da nake cewa road map ne. Allah ne kaɗai ya san bayan an gama wannan walimar waye zai zama walima kuma mai zuwa. Saboda da muna kallata daga su sai Hezbollah suke, ta dawo da Hamas, ta dawo kuma su kansu a Gaza, sannan kuma su sake dawo kan Iran. Waye walima mai zuwa? Wasu sun ce ba ƙasar Taki ce, wasu ma suna ganin ƙasar Misir da ce. To duk inda zai zama hanyoyin da za su buɗe musu hanya ne, wallahi sai sun aikata. So kuma Dakta ya hutar da mu da ya gama bayanin cewa ba ma goyon bayan aƙidun Iran, amma kuma ba za mu taɓa goya wa Isra'ila bayan ci nasara akan Iran ba, saboda Allah ne kaɗai san ƙofofin sharrin da za a buɗe. In ƙofar Iran ta faɗi, to kun ji kuma ragowar da yaran su ne suke mulki, so kowa buɗe musu ƙofa zai yi wuce, ba wani wanda zai iya muƙawama. To kuma Ubangiji dama ya alƙawarin ba za su sake mallakar ƙasa ba. Dan haka haka za su yi ta yunƙuri suna faɗuwa, suna ta yunƙuri suna faɗuwa, har Ubangiji ya hukunta abin da zai hukunta. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Dakta, yanzu zan gabatar da babban malamin Malam Sunusi ya ɗan yi takaitaccen jawabinsa na godiya, kuma sai mu yi addu'a mu tashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina godiya ga Allah ta'ala wanda ya sabbaba wannan haɗuwa, kuma dakta ya amsa wannan kira cikin ƙanƙanin lokaci, ya amince zai zo kuma ya zo ya gabatar mana da dimbin wannan alkhairi. Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya kai shi gida lafiya. Allah ya sa a Sa Allah ya yawaita mana irin su a cikin al'umma wanda za su riƙa wayar mana da kai. Dan gaskiya rasa irin wannan bayan Allah cikin mu akwai matsala sosai. Allah Ubangiji ya ƙara mana irin su. Ubangiji Allah ya yawaita musu tsawon rayuwa mai albarka. Allah ya kyautata bayan su baki ɗaya. Kuma kamar yadda aka sanar cewa insha Allah duk da an yi azumi yau kuma ana sa rai za a yi, har wa yau akwai wata halarta da za a yi gobe a can ne ko a nan ne ita ma, da kuma jibi ma, duk dai sakamakon wannan sabuwar shekara da ta zo ta musulunci, saboda buƙatuwa zuwa gare su. Muna fatan yan uwa za su ba da haɗin kai wajen sauraro. Ubangiji Allah ya saka kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To shi kenan, ya riga ya yi sanarwar lakcar gobe. Har wa yau ina sake godiya ga dakta. Dai masa waya ƙarfe 6 na yamma, ina so in tuna masa zancen lakca, sai ya ce mishi ya ma shigo, yana cikin mari. Tun ƙarfe 6 na yamma yake zaman jiran mu zo ya kurɓa muku wannan ilimin da ya gabatar yanzu. Shi yasa da aka ce a daga sai ce Allah ne kaɗai sai da za a yi sake samun sa ko ba za a same shi ba ma daga. Dan haka a yi haƙuri a yi ta haka, mun san akwai azumi, akwai tafiya a jikinmu. To Allah Ubangiji ya ba mu ladan saurare. Lakcar gobe Allah ya kai mu a nan ce mai taken a suwaye Ahlul Bait. Lakcar jibi Allah ya kai mu ita ce za a yi ta a masallacin At-Tanwir da yake Farawa, wadda za a yi ta akan maganar alaƙar sahabbai da kuma Ahlul Baiti da kuma alaƙar Ahlul Baiti da sahabbai. Babban shehi malami Dakta Gwani, ai mana addu'a a cikin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.